Dangance da kamen da ake yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire shi ne ya sa yau zan yi bidiyo. To, ni sunana da farko dai sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma matashi wanda yake na kishin ƙasar ta Nijar. Yana kishin kuma duka ɗan Nijar wanda zan ɗan Nijar ne. Ba ni son wani abu ya faru da ɗan Nijar wanda ba zan ji daɗi ba. To, musamman akan raful da ake yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire, raful wanda ake yi, za mu kira ko kuma za mu ja hankali ga shugabanninmu na Nijar waɗanda suke wakiltar 'yan Nijar a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Lallai sun sa baki dangance da wannan al'amari. Lallai ana kame. To, kamen da ake yi ya kamata a yi aiki da shi a bisa gaskiya, a yi aiki da shi a bisa gaskiya, saboda bai kamata ko an kama mutum bai da takarda a amshi mai kayan shi na sana'a, ko kuma in kuɗi gare shi a amshi. Kina abin ya zamanto kamar yadda ƙasashen Laraba suke yi ma baƙaƙe, shine nan ganin wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire an ɗauki wannan salo. Kuma a cikin kamen da ake yi, menene yasa aka hi ƙuntata ma Hausawa bisa wasu ƙabilu? Duk kamen da ake yi, Hausawa ne ake ma ƙuntata ma. Ko kuma ba cikin ƙungiyar CEDEAO muke ba? Ba mu cikin ƙungiyar CEDEAO. Cote d'Ivoire tana cikin ƙungiyar CEDEAO. Kenan lalle idan an kama mutum bai da takarda, a tayi da shi, a zo a sa mai tara da a kama shi a amshi mai abin da ya mallaka a sake shi. Kenan wannan abin ya zamanto wani irin abin. Da haka muna kira ga jagororinmu na nan ƙasar Cote d'Ivoire wanda suke wakiltar mu a nan ƙasar Cote d'Ivoire. Sai sun yi magana. Wannan abin bai zama ai ta yi ne Hausa na ake ma walaƙanci. Ko da ma ana son a sami irin wannan damar ta a yi ma Hausawa ko a ce a yi ma 'yan Nijar walaƙanci dangance da a nan, akwai da dama wanda suke suna neman wannan dama. Kenan wannan damar muna kira ga 'yan Nijar, jagororinmu na Nijar, shugabannin Haut Conseil su sa baki, su sa baki wannan al'amari a shayo kan shi. Kuma muna kira da babban murya ga 'yan uwanmu 'yan Nijar, musamman matasa, su yi takardu, su yi takardu, saboda gaskiya wannan walaƙanci da ake yi bai kamata ba. Da haka kuna ganin yadda hukumomin ƙasar Cote d'Ivoire suke kama Hausawa suna musu walaƙanci. Idan an kama ka da kayanka na sana'a, ya amshe su, a ɗebe na ƙwarai a bar maka lalaku. Sai tu, sai tu, sai tu yau na ji wannan wajen kusan mutum uku an kai ma wannan aiki. Masu talla, yarukan masu talla aka yi ma wannan aiki. Da haka muna kira ga jagororinmu. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan bidiyo shine na yi shi ne saboda jagororinmu su sa baki akan wannan al'amari. Su sa baki.